Da ƙarshe dai mai faruwa ta riga da ta faru a yayin da wato mai girma mai martaba Sultan ya saki wato matarsa, ko mu ce muku amaryarsa, wato Fa'iza, wanda ya riga da ya sake ta saki ɗaya, kasancewar tun lokacin da aka kawo ta ta ga ya auri wato Bintu, ya zama na cewa tana tashar mai da hankali kamar wato yadda take tasharwa da Prince Bello hankali. Hakan ne ya sa wato mai martaba Sarki Sultan ya faɗa mata kan cewa fa ba zai lamunci wannan abin ba, don haka ta je gida ta yi zaman wucin gadi kafin ya neme ta. Sai dai wato idan muka koma ɓangaren wato sarki, duk da cewar Fa'iza ta rasa inda za ta je, da ƙarshe dai ta tafi zuwa ga gidansu, kasancewar duk lokacin da wato mahaifinta ya tambaye ta kan cewa wa take so, ta faɗa masa kan cewa da gaske tana son wato Sarki Sultan. Sai dai ta kasa yadda za ta shiga gidan sannan ta faɗa wa mahaifin nata, sannan ta faɗa wa wato mahaifinta ya aka yi ta kasance tsakaninta da wato Sarki Sultan, wanda daga ƙarshe hakan ne sa wato sarki, ma'ana mahaifin wato Fa'iza, ya ce mata shi ba shi da abin da zai ce, shi dai ta tafi gurin mahaifiyarta. Mahaifiyarta dai ta yi mamakin kasancewar yadda wato Fa'iza ta dawo a wannan ƙadami inda wato Fa'iza ta dawo. Hakika mahaifiyarta ta tambaye ta kan cewa ta zo visiting ne ko kuma ta zo na abu, inda ta ga Fa'iza da akwati kuma Fa'iza tana kuka. Hakan ne yasa mahaifiyarta ta tambaye ta kan cewa shin me yake faruwa ne? Wanda da ƙarshe Fa'iza ta yi mata bayanin kan cewa fa Yarima ya sake ni, kuma ya sake ni saki ɗaya. Wannan ne yasa mahaifiyarta ta ce ba za ta yadda ba, inda ta ɗau ƙafa ta tafi zuwa ga gurin mai martaba sannan ta fara faɗa masa. Sai dai mai martaba har yanzu fa bai saurari mahaifiyarta ta ba. Duk lokacin da ta zo fada, ta ce wa fadawan fada su tashi su tafi, za su yi magana da wato mai martaba, wanda mai martaba ya ce babu inda za su je su zauna, sannan kuma duk magana da take so su yi ta bari sai ya shigo zuwa ga ɗakinsa, sannan sai su zo su tattauna. Duk da cewa mai martaba ya san kan cewa fa wato mahaifiyar Fa'iza Fulani, ma'ana za ta masa ne magana akan wato sakin Fa'iza da aka yi, wanda a zuciyarsa yake saƙa kan cewa fa ke kika jawo yake, don haka ni babu abin da zan ce a tsakaninku illa ka ce in ce Allah shi ƙara kasancewar, ko kuma in ce muku Allah ya kyauta. Sai dai wato Fa'iza har yanzu kuka take da take da na sanin abin da aka yi mata, wanda da ƙarshe mai martaba ya kira Ma'azzam da yake bayyana masa kan cewa fa ga al'amarin da yake faruwa a cikin gidan nan, ma'ana yanzu fa Sultan ya riga da ya saki wato Fa'iza. Sai dai wato Ma'azzam ya riga da ya faɗa inda yake cewa dama na sani za a zo wannan ƙadamin, tunda wato Sarki Sultan fa ya ce yana son Fa'iza, ni na san ba soyayya ce ta tsakanin da Allah ba, kawai ya yi amfani da ita ne a matsayin ta mai ƙaramin hankali, ya yi amfani da ita ya siya soyayyarta, inda ya ce mata dama a baya idan har suka yi aure to muddin kuwa idan suka yi aure wato Fa'iza, muddin idan suka yi aure to za ta rama abin da wato yaya na ya mata, ma'ana Prince Bello. Hakan ne yasa ta amince. Na samu wannan labari ne tun kafin ta auri wato Sultan. Sai dai na ki faɗa maka ne kasancewar na san idan har na faɗa za ta tunanin ina so ta na kashe mata aure ne. Hakan ne yasa na ƙi bayyana dukkan wannan al'amari, inda yake faɗa mai martaba kan cewa duk lokacin da wato Sarki Sultan, wato Fa'iza ta bawa Sarki Sultan masauki a masarautarmu, ma'ana a gidanmu, a gidajenmu na cikin birni, na riga da na sani. Hakan ne yasa na ƙi bayyana maka, kasancewar idan har na faɗa mahaifiyarta za ta yi zargin kan cewa kawai ina so da a hana wannan aure, sannan kuma na shiga tsakaninsu. Hakan ne yasa na zuba musu ido ba tare da na ce ma komai ba, ita ma na ce mata komai. Sai dai wato mai martaba ya faɗa masa kan cewa ai ya kyauta sosai da sosai, domin da bai faɗa masa ba, domin da a lokacin ya faɗa masa zai iya cewa za a dakatar da wato Fa'iza. Amma daga ƙarshe kaga ga abin da ya haddasa mata, ta biyo uwarta da kuma son zuciya da kuma rama abin da wato ƙanina ya musu wato Bello. Duk da cewar na san Bello kawai baya son wato Fa'iza ne ya sake ta, ba ya sake ta ba ne saboda ya wulaƙanta ta ko kuma saboda ya kaskantar da ita. Amma mahaifiyarta ta riga da ta lusantar mata kan cewa fa kawai Bello baya son ta ne, wulaƙanta ta yake yi, don haka kawai ta rabu da shi ta auri wato Sarki Sultan. Kuna tare da Duniyar Shari'i TV, tashar da take kawo muku shirin fina-finai kama daga Labari Na, Garwashi, Jamilin Jiddan, Zafin Nema da ma sauran fina-finai. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha mai albarka tare da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada dai a manta da wannan tasha. Ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku na wato Gidan Sarauta mai dogon zango. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu.